Jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International, sunana Sahura Usman. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zaman lafiya da ƙasar Iran abu ne mawuyaci bayan da ya ƙi amincewa da sabon tayin da Tehran ɗin ta gabatar masa. Trump ya yi wannan jawabi ne daga ofishin Naval, inda ya bayyana cewa takardar buƙatu da aka turo masa daga Iran bata ƙunshi batun makaman nukiliya ba, inda ma ya kira tayin da na shashanci. Ya ce yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma a baya a yanzu tana fuskantar rauni, kuma akwai yiwuwar fatan tattaunawa da ƙasar Iran ɗin ya disa shi idan har ba a sami sabuwar matsaya ba. Rahotanni na nuna cewa ƙungiyoyin ƙasashen waje suna ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani domin ganin an samar da sulhu, amma har yanzu da akwai gibi na ra'ayoyi tsakanin Amurka da kuma Iran. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran Ismail Baghaei ya ce amsar da Tehran ta baiwa sabon tayin Amurka domin kawo ƙarshen yaƙi bai wuce kima ba. Ya ce Iran ta mai da martani ne bisa ƙa'idojin tattaunawa da buƙatar kawo ƙarshen rikicin baki ɗaya, amma Amurka na ci gaba da gabatar da waɗansu irin buƙatu da ya kira da marasa ma'ana, musamman ma sharuɗan da Amurka ta baiwa Iran waɗanda suka shafi siyasa da kuma tsaro. Bagai ya ƙara da cewa irin waɗannan buƙatu na hana cimma matsaya kan zaman lafiya da kuma sake buɗe mashigar nan ta Hormuz mai matuƙar muhimmanci. To ana shan takaitattun labaran duniyar ne daga nan FVM Hausa International, kuma za a iya sauraron labaran FVM kai tsaye a gidan rediyon Kausan da ke a yankin Arlit na jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai Najeriya kan batun kamun wani ɗan siyasa bisa tuhumar tsaro, inda Amnesty International ta yi Allah wadai da kamun Bello Bodejo, wanda ke neman tsayawa takarar sanata a Taraba ta tsakiya ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ƙungiyar ta ce kuma min tsaro su gaggauta gurfanar da shi a gaban kotu ko kuma su sake shi. Tana mai jaddada cewa tsare mutum ba tare da tuhuma ko kuma shari'a ba ya saɓa wa doka da kuma 'yancin ɗan adam. Amnesty International ta kuma buƙaci gwamnatin Najeriya da ta mutunta dokar ƙasa da ƙa'idojin kare haƙƙin ɗan adam, tare kuma da tabbatar da gaskiya da adalci a dukkan matakai na tsaro. To har yanzu dai a Najeriya kan batun tsaro, amma a wannan karan a jihar Enugu, inda gwamnatin Enugun ta kama wata mata bisa zargin kashe 'yar uwar mijinta mai shekaru 9. Rahotanni sun ce yarinyar ta tana fuskantar cin zarafi da kuma tsananin duka, lamarin da ake zargin ya janyo mutuwarta. Hukumomi sun ce ana ci gaba da bincike domin gano hakikanin abin da ya faru. Gwamnatin jihar ta ce ba za ta lamunci duk wani cin zarafi na ƙananan yara ba. Tana mai alƙawarin gurfanar da duk wani wanda aka samu da laifin yin hakan a gaban kotu. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan FVM Hausa International. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti. A nan ni Sahura Usman ke cewa da ku a ci gaba da bibiyar FVM Hausa a kafar Facebook da TikTok da ma YouTube. Har ma da gidan rediyon Kausan da ke a yankin Arlit na jamhuriyar Nijar.